Wallahi muna da layar zana a cikin Qur'ani, kuma tana yi. Layar zana ba kawai da in barawo ne kai, Allah ba zai saurare ka ba. Amma wallahi muna da layar zana a cikin Alƙur'ani, ko cikin surati Yasin: waja'alna min bayna aydihim wa min khalfihim fa aghshaynahum fahum, ko ba aghshaynahum ne, fa aghshaynahum yawa fahum la yubsiruna. Layar zana ce mai kyan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kewaye gidansa yana Makka, wannan ayar Allah ya ce masa ya karanta. Duk adadin 'yan daban da aka kawo su 40 su zo suka kewaye gidan, da ya fara karanta ta sai aka ɗora musu bacci, har ta kai annabi yana ɗaukan ƙasa ma yana zuba a kansu saboda ba za su gan shi ba. Ya zo kuma ya wuce ya tafi. Yau ɗin nan ba wanda yake ce maka in ka ɗabbaka wannan ba za ka samu wannan abun ba. Ni na rantse da girman Allah na ɗabbaka wannan kuma ya yi min aiki. Lokacin ana tsakiyar Boko Haram, mun jawo mota daga Katsina, ga sojoji in suka tare mu za su lakaɗa mana ɗan banzan duka, wanda muke tare hankalinsa ya tashi. Na ce kai wallahi tallahi za mu wuce. Ya ce ya? Na ce ai makafi za su zama, yanzu nan za mu girma. Yana mamaki. Na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, da mu ya faru wannan, ya faru da ni. Ya ce ya za a yi? Na ce bari dai ka gani mana. Na kuma karanta ta. Wallahi ɗaya sojan arne ne kawai sai ya juya kalli ɗaya kwalta yana fitsari a tsaye. Allah ya mun maganin sa. Wa kafa Allahu almu'minina qitala. Guda biyun kuma sai suka yi haka da bindigar su, aka ba su aikin kallon wani teburi, ba na manta ɗan irin akwakun nan in an kori mai shi lokacin saboda rigimar da ake nan wajejen rijiyar lemo. Wallahi kawai sai suka tsaya kallon akwaku har muka zo muka wuce ta road block din nasu, muka yi nisa. Wallahi Allah bai ba su ikon su waigo ba. Na ce ka gani me ka karanta? Na ce sai ka ba da abin sadaka. Has Imamu tasirin Qur'ani nake so in gaya mana.